Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na zo akan bayanin mai gidana, jagora na, Abba Gida Gida, akan wannan taya da muke yi akan nasara dukkan ayyukan da ake yi a jihar Kano, local government 44 nan akan jihar Kano. Kuma ina jin daɗi akan abubuwan da yake muna a nan jihar Kano, saboda irin ayyukan da yake na alheri. Sabona da Abba ba wai na yanzu bane, an samu shekara 27 zuwa 8 tun bai hau kwamishinan muke tare shi. Ni Ali Mai Nama Kasuwar Rimi, tun yayin da ake aiko ɗansa Nasiru yake san nama hannun nake wannan tafiyar ta Abba Gida Gida. Kuma ni ban yi ƙasa da goya ba akan wannan tafiyar tamu. Ni fa 'yan dangwale gare ni.
'Yan dangwale?
'Yan dangwale. Ina tafiya da ƙungiyoyi na jihar Kano.
Kana nufin ka ba wa wannan gwamnati gudunmawa kenan wajen samun nasarar ta a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023?
Tun wancan tafiyar da ake tare da Atiku har Allah ya taimake mu aka zo akan wannan tafiyar muke. Akan 'yan dangwale ina nuna musu ga yadda za a yi, ga ƙungiyoyi, duk wanda yake suna to ya zaɓi Abba Gida Gida. Ni na san kowa ya Abba, ba wai tun yanzu ba, na san duk abin da ake ce akan wannan tafiya, kuma kuna taimaka ma akan 'yan ƙungiyoyi na. To ya kamata to duk wanda yake ƙaunata, ni Ali Mai Nama Madugu Mai Nama Kasuwa, to a haɗo ranar zaɓe ko ne fito da ƙuri'arsa. Ƙuri'a ita ce makami, ba wai in tara wai ba ɗin.
Ka yi maganar ƙungiyoyi, kawo yanzu ƙungiyoyi nawa ne da kai a ƙarƙashinka, wanda kuma wace gudunmawa ita wannan gwamnatin taku ta jam'iyyar NNPP ta ba wa ƙungiyoyin da suke ƙarƙashinka?
Suna da yawa, ni suke kalla ba Abba ba, dan nisa su ƙungiyoyi na waɗannan ayyuka sosai akan wannan tafiya ta Abba Gida Gida, kuma sun yi na'am da tafiya ta. Abin da na gaya musu akan alaƙa ta da Abba, suke cewa to chairman, duk ina ka samu mu dan wala a nan muke. Ni to ga tafiya simple a tai ba gargada.
To kuma kana ganin kawai ne sun gamsu da kamun ludan ita gwamnatin taku?
Wallahi sun gamsu, ni suke duba ba Abba.
Ka ce kana da 'yan dangwale, aƙalla 'yan dangwalenka za su kai mutum nawa?
A lokacin karama 44 nan, in ce ma ga adadin su, ai na yi ƙarya.
Ma'ana ko za ka iya yin kiyasi ka ce 'yan dangwale na wanda suka ba wannan gwamnatin ta jam'iyyar NNPP gudunmawa ta samu ta lashe zaɓen shekarar 2023 da ya gabata sun kai adadi kaza?
Ai ko ɓangaren Dala da nake, Gobara filin kuka, a nan 'yan dangwale ma ai zan je ba nan iya ƙari ma in ce ga adadin su ba, don abu ne taso da masoya. Shi yana da masoya, ni ina da masoya, kuma duk abin da za ka taimaka ma talaka dole ya zo i neme ka, wani ina za mu dangwala ko yi wannan. Yasa tun da farko na gaya musu.
To Almadugu, an yi tinja-tinja fa kafin kafuwar ita wannan gwamnatin taku, duba da cewa a lokacin da aka yi gudanar da zaɓen nan, ita hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana wannan jam'iyya taku, wadda ita ɗan takarar Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, Abba Gida Gida, ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Daga bisani ita kuma a lokacin jam'iyyar APC mai mulki jihar Kano a wannan lokacin ta garzaya kotu, har inda kotu ma ta zo ta yanke hukunci cewar ba jam'iyyar ku ce ta lashe zaɓe ba, jam'iyyar ce ta lashe zaɓe. Wannan kotu kenan ta ayyana ɗan takararsa a matsayin wanda shine lashe zaɓen. Daga bisani kuma jam'iyyar ku ta garzaya kotun koli a matakin ƙasa kenan, wanda daga bisani kotu ta yanke hukuncin cewa ku kai nasara. Ya kaji a ranka?
A wallahi duk wannan kotunan da aka hau ɗaya mataki ɗaya na biyu, wallahi ni ban yi ƙasa da gwiwa ba, dan ban
Kana nufin baka sare ba kenan a hukuncin farko da kotun ta yi?
Duk wanda aka ce yo Allah ya riga ya zaɓe shi, ya riga an rubuta sunansa kun fai kunu, ai an gama, ai shine dai. An to ana ta kungiyoyi suna ta kawo mu korafi cewa mai ya za mu yi, ni ce ko tsaya, Abba shine gwamna. Duk kotun da za a
Kana da tabbacin haka kenan a wannan lokacin?
Annabi, ni da ma na yi tabbacin in Allah da ina da haƙiƙin Abba shine gwamna, don saboda yan dangwalo gare mu, kuma ita aka lisa kuma aka ƙirga aka tace.
To kawo yanzu akwai wata gudunmawa da ka samu daga ita gwamnatin taku ta jam'iyyar NNPP banda ƙungiyoyin naka da kake magana suna ƙarƙashin ka?
Tun shi jagora dole ne ƙungiyoyi na jihar Kano gabaki ɗaya dole su tallabo su same ni har gida, Gobara filin kuka, a nan ne.